نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Asabar 9 ga watan Shawwal shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 28 ga watan Maris shekara 2026. To alhamdulillah, ina ji wannan ita ce daura ta uku ko? A'a, a littafin nan. Ta huɗu? Masha Allah.
Malam ya ce yana buƙatar.
Yana ɓata rikodin? Yan eh? Yana kawo iska. To a cire shi.
Amma dai mutane da wasu.
To, amma haka ana ji haka?
Saurara ku yi magana malam.
To alhamdulillah, wannan ita ce daura ta huɗu
Kuna ji?
game da wannan maudu'i na mustalah al-hadith.
Ƙara mu ji kai.
Ina ganin duk ɗalibin da bai da littafi ya yi ƙoƙari ya samu littafi. Domin wannan daura ce ba wa'azi ba ne, daura ce ilmiya. Wanda bai littafi ya ƙoƙari ya samu. Kuma a yi ƙoƙari, da muna da talabijin ai ko? Ko a saka a sa projector ana ganin karatu. Shi wannan ilimi na mustalah hadith, wannan littafi da muke karanta, ma'rifati anwa' ulum al-hadith, ma'rifati anwa' ulum al-hadith, sanin nau'uka na ilimin da yake tattare da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yu'rafu bi muqaddimati Ibn Salah, ana kiran shi muqaddimat Ibn Salah. Shi Ibn Salah shine Taqiyuddin Abu Amr Uthman bin Abdurrahman al-ma'ruf ibn Salah. Shine Uthman dan Abdurrahman Abu Amr. Ya rasu hijira na 643, yau tsakaninmu da shi kusan shekara 804. Abinda ya a wannan littafi shine ya tattara ilimin da ya tattaru da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata a magabata masana. Shine farkon wanda ya tattara abin da yake yawon watsu tsakanin malamai. Wannan babban aiki da yi shine bayan shi duk wanda ya zo a tafarkin shi yake bi. Na farko dai ilmin hadith, kafin ka shiga rassan shi dole sai ka san asalin shi. Shine hadisi ingantacce. Shi hadisi ingantacce wanda za a ce wannan hadisin sahih shine al-hadith al-musnad, hadisi da ke da isnadi. Saboda haka in akwai hadisi ba isnadi, nan take ba yadda za ya zama sahihi. Sannan alladhi yattasilu isnaduhu bi naqli al-adl ad-dabit an adl ad-dabit. Shi kuma cikin isnadin nan an duba sai a ga cewa wanda yake adilin mutum ne, kuma wanda yake ya haddace abin da yake faɗa, kuma ya karɓi wannan hadisin daga mai irin sifar shi, adili wanda ya haddace, har zuwa ƙarshen hadisin, wato har zuwa sahabi, sahabi wanda zai kuma daga manzo Allah alaihi salatu wassalam. Wannan sanad kenan. Sannan kuma wala yakunu shadhan wala mu'allalan, kada ya zama shazi, ya saba ma wa'ansu sahihai, ya zama shine shazi, mutane da yawa sun yi dama ya hagu.
Ko yana da wata illa a cikin ciki. Illan nan ana kiranta al-inqita al-batin. Duk yanda kaga hadisi salim, gashi nan wani ya ji daga wani, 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 akwai wata illa. Manyan malaman hadisai manya-manya suke sanin illar da ke cikin hadisin da sanadin shi sahihi. Misali za a baka mai sayar da kankana, wanda ya saba saya da sayarwa kankana, yana ɗaukanta ya ɗan bubbuga ta, sai ya ce wannan tana da kyau ko wannan me ba ta da kyau. Amma kai fa? To haka hadisai suke. Saboda haka wayansu ma'ayir, abubuwan da ake gwada hadisai, ma'ayir thabita, abu ne tabbatacce. Wayansu kuma ma'ayir nisbiya, ya danganta daga malamin. Wasu abubuwa ya danganta daga malamin in mai ingantawa. Wasu kuma abubuwa ya komai sabit, kowa zai iya ganewa. Shi bin Salah, in kun tuna farko farko, yake gaya mana a wancan zamani, ƙarni na bakwai, domin ya rasu shekara 643 hijira, ya ce qad ta'azzara fi hadhihi al'asar, a wannan zamani da muke ciki ya ba zama abu mabuwayi, al-istiqlal bi idrak as-sahih bi mujarrad i'tibar al-asani. Ya zama abu mabuwayi mu iya gane hadisi cewa wannan ingantaccen hadisi ne, dan kawai mun ga sanadin hadisin cewa mutanen shi adilai dabitai. Li'annahu ma min isnadin, domin a lokacin babu wani isnadi min zalika, daga irin wayannan hadisan da ake ruwaitowa, illa najidu fi rijalihi man i'tamada fi riwayatihi ala ma fi kitabihi. Sai mun ga cewa cikin mutanen da ke ruwaito wannan hadisin, sai mun samu mutanen nan da ke ruwaitowa, in an zo karɓar hadisi a wurinsu, yana dogara ne akan littafin shi, bai haddace hadisin ba, domin hadisai na da yawa, zai zama iya haddace su. Saboda haka daga littafi suke ake karɓar hadisai daga malaman hadisai. Shi ya ce wannan ariyan, wannan ya tsiraita amma yushtaratu fi sahih, ya tsiraita daga abin da aka sharɗanta na hadisi ingantacce, min hifdhin wa dabtin wa itqan, domin sai ya zama cewa an haddace shi, an iya kuma kiyaye shi, kuma an ƙware akan shi. Wayannan su ne sharuɗan hadisai sahihai. Ya ce a wannan ƙarni na bakwai bai yiwuwa. Yanzu fa muna ƙarni na 15. Wannan ilimin da muke karantawa, wallahi muna yi ne lillahi liwajhillah, ba na musu ba ne. Kada ka yi jayayya da wani. Abin da zai koya wa ɗalibi tawadu'i, za ka ƙanƙan da kanka, kuma shi ne ake so a ibada. Na biyu, za ka girmama wanda suka gabace mu, cewa lalle ba su yi tafriɗi ba ko ifraɗi, sun yi iyakan ijtihadin su na iya tsare wannan amana da Allah ya saukar a kansu, wato al'ulama'u warasatul anbiya. Sun yi iyakan ƙoƙarinsu na tsare wannan amana. Saboda haka muna musu addu'a dukkansu gaba ɗaya, Allah ya karɓi wannan ijtihadin su, kuma inda suka yi kuskure Allah ya gafarta musu. Kai kuma za ka samu natsuwa da ganin cewa lalle mu ɗin nan ba mu isa ko da wasa mu ce za mu yi ma magabatanmu gyara ba. Ba mu da ahaliya, ba mu da adala, ba mu da kuma wasa'il, domin zamani ya yi nisa tsakaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shekara 1440 da nawa da bakwai, mun yi nisa. Sannan kuma duk abin da bai gyara al'ummar farko ba, to ba yadda za a yi ya gyara ta me ta ƙarshe. In mun samu al'umman nan suna sallan azahar, suna sallan juma'a a lokacin azahar badal ɗinta ko, Ƙarfe nawa ke yi? Ƙarfe 1, ƙarfe 2, yanda ya kamata ko? In sallan azahar ƙarfe 1, ƙarfe 2 bata gyara su ba, to yin ta ƙarfe 9 ba zai gyara ka ba. Ba wani abu da za ka yi ma addini gyara. To wannan in ku samu wannan ilimi, kuka samu wannan natsuwa, sai ku ga cewa Allah ya rage muna aiki. Allah ya rage muna aiki. Abinda kawai ya kamata mu ci gaba shine biyayya. Wannan kuma zai rage jidali da rikici tsakanin matasa, domin kowa yana da marja, abinda zai iya dogara a kai ya tafi a kan shi. Ina gani da yake muna yin wannan daura a wannan masallaci, kuma masallacin nan kun san jami'a ne, wani matafiyi ne, kuma wasu mutane anguwa ne. Ni ina ganin ku yinƙa hankuri in lokacin isha'in da aka saba mu yi kiran sallah, mu yi sallah, mu dawo gobe. Ba yawan gaggawan tara ilimin ba ne, amma ka yi aiki da ƙaramin da ka sani shine. Ba yawan ba ne. Domin kada mu shiga haƙƙin mutane kuma. To yanzu muna nau'i na 24. An-nau'i الرابع والعشرين. A 24 nan kuma muna alƙismin rabi'. Alƙismin rabi'. Duk kun gane wurin ko? To amma kafin mu je ƙismin rabi' ya kamata kuma mu yi ɗan kaɗan muraja'an ƙismil awwal wa thani wa thalith. Me nau'in al-naw' ar-rabi' wa 20, nau'i na 24 na ulumul hadith, shine ma'rifatu kayfiyati sima'il hadith wa tahammulihi wa sifati dabtihi. Wannan ilimi shine sanin kaifiyati sima'il hadith, ya ma shi hadisin ake sauraron shi, ya ake jin shi, wa tahammulihi kuma ya ake ɗauko hadisin, wa sifati dabtihi ya ke kuma ake tsare shi. Shi ma wani ilimi ne. To a wannan ilimin ya ce majami'uhu thamaniyatu aqsam, akwai kashi takwas a cikin wannan ilimin yadda ake ɗauko hadisi a tsare shi sannan kuma a ji shi. Ismi na ɗaya shine as-sima'a min lafz shaykh. A'a, ina muku muraja'a ne wanda yake ya gabata domin kada mu fara tsakiyar magana. A'a, ai ku tsaya muna ina ne aka tsaya? Qismun rabi', qismun rabi' page nawa kenan? Qismun rabi' eh 91 shine qismun rabi', shine qismun rabi'. To ina muku bayanin cewa qismul awwal wa thani wa thalith dan ka san me yasa aka koma rabi'. Ismi na farko na sauraron hadisi shine aji min lafz shaykh, shehin da ka ruwaito hadisi ka ji daga lafazin shi da bakin shi ya gaya ma hadisin. To shine arfa'ul aqsam inda jama'i, duka manyan malaman sun ce shine mafi girma mai ɗaukaka. In kana ruwaito hadisi, wannan hadisin ka ji shi ne daga lafazin shehin da kake ruwaitowa cewa ya gaya maka. Shine kismi na farko mun yi shi. Wa qismu thani alqira'atu ala shaykh, shine ka ɗauko hadisi rubuce ka karanta wa shehin da kake so ka ruwaito hadisin, sai ya ce eh wannan hadisi na ne. Kai ka karanta mishi ya ji, ya ce eh wannan hadisin nan, da sharaɗin shi shehin ko ya haddace hadisin ko shi ma daga littafin shi, amma kai ka karanta mishi. Shine ismi na biyu. Wal qismu thalith shine al ijaza. Wal ijazatu min asliha da'fun. Ijaza, malami ya ce na baka izini ka ruwaito hadisi na, ya baka ijaza, na baka izinin ka ruwaito hadisi na. Wannan akwai rauni a ciki, domin ijaza ba lalle ne wai sai ka saurari duk hadisan shi ba. To al-qismur rabi' wanda muke kai yau na huɗu, min aqsami turuq tahammul al-hadith wa naqlihi, na cikin kashi-kashi na hanyoyin ɗaukan hadisi da kuma talaqihi yadda ake samun shi, al-munawala. Al-munawala Wa hiya ala naw'aini, ita kuma munawalan nan iri biyu ne. Munawala shine kana da ilimin hadisi a cikin littattafai, sai ka ɗauko littafin hadisin nan ka ɗauko ka ba ɗalibinka, ingo littafi na cike da hadisai, ka bashi munawala. To wannan iri biyu ce, almunawalatul maqrunatu bil ijaz. Akwai munawala bayan ka bashi ingo wannan littafin hadisai na ne, sannan kuma na baka izini ka ruwaito daga gare ni. Ita ta haɗu da ijaza. Shi ya ce wa hiya a'la anwa'ul ijaza, shine ko alal itlaq. To in dai maganar ijaza ne ta haɗu da munawala, shine mafi girma ko mafi ɗaukakan nau'i na ijaza alal itlaq. Domin gashi littafi an bayar, hadisai an bayar, kuma ka ce ka ruwaito da sunan ka karɓe shi daga wurina. Walaha suwar, to akwai surori da yawa wanda za a iya yin wannan munawala. Minha an yadfa'u shaykh ila talib asla sama'ihi. Shehu malamin shine wanda shi rawi mai ruwaito hadisin ya ɗauki ilimi daga gare shi. Shehin sai miƙa mishi, yadfa'u shaykh ila talib asla sama'ihi, ya ce ga littattafai ko ga littafi ko ga takarda na abin da ni na ji daga shehina, aw far'an muqabilan bihi. Zai yi ba ainihin takardar da ya jiyo ta ba ne, a'a, takardar da ya jiyo ta ita ce asali, amma wannan asalin an kuma an yi kwafinta, wato ai nas an ɗebo ta aka sa a wani takarda daban. Wannan takardar da aka sa daban, shi far'inta shine shehin ya ba ɗalibi, amma an yi muƙabala, an yi haɗa ta da asali, an ga yayi daidai, wato an yi ta haƙiƙi. Wa yaqulu, to lokacin da sheikh ɗin zai ɗauko wannan sama abin da ya ji ya miƙa ma ɗalibin, zai ce hadha sama'i, to wannan ne ni hadisan da na jiwo, aw riwayati an fulan, ko wannan hadisan ne da na ruwaito daga wane, shi ma shehin shi. Farwihi anni, farwihi anni, wannan kalman kai ruwayan shi daga gare ni, to shine ya bashi ijaza ya ruwaito daga gare shi. Au ajastu laka riwayatahu anni, na baka ijaza, na baka izinin ka ruwaito wannan hadisin daga gare ni. Thumma yumallikuhu iyahu, bayan ya miƙa mishi sai ya ce kuma na mallaka maka, je gashi nan na ɗauka, ka ɗauki hadisi na a ciki, na ba kuma ijaza, ka ce lalle ni na ce ka ji daga wuri na, kuma ka ba da labarin shi. Au ya ƙulu, ko ya ce khudhu, riƙe shi, wansahu, je ka yi copy, je ka yi shiftan shi, wa qabilhi, kuma ka haɗa shi da wanda na baka, thumma ruddahu ilayya, sannan ka dawo min da asali. In go wannan je ka kwafa, ka dawo min da asali. Au nahwi hadha, ko irin wannan, shine almunawala muqarrunatun bil ijaza. To wannan ita ce mafi wannan sura daga cikin surorin wannan ijazan ne. Wa minha an yaji at-talib ila shaykhihi bi kitabin, shi ɗalibin ne zai zo wurin shehin shi da littafi, aw juz'in min hadithihi, ko wani juz'i daga hadisin shehin shi, fa yu'riduhu alayhi, sai ya karanta mishi, gitta mishi, fa ta'ammalahu shaykh, shi kuma shaykh sai tunani cikin shi, wa huwa arifun mutayaqqid, amma ya kasance masani ne, mutayaqqid kuma falke, wato mai basira. Thumma yu'iduhu ilayhi, sannan ya mayar mishi, wa yaqulu lahu, sai shi shaykhin ya mayar mishi ya ce mishi waqaftu ala ma fihi, lalle na tsaya na karanta abin da ke cikin shi, wa huwa hadithi an fulan, lalle kuma shine hadisi da na ruwaito ni kuma daga fulan, wato shehina, aw riwayati an shuyukhi fihi, ko riwayoyi na daga shehuna na, malamai na a cikin shi. Farwihi anni, saboda ka je kai riwayan shi cewa daga gare ni. Aw ajastu laka, ko na baka ijaza, riwayatahu anni, ka je ka ruwaito shi ijaza na baka, ka ce ka ruwaito daga gare ni. To wa hadha qad sammahu ghayr wahid min a'immatil hadith, mutane fiye da ɗaya na cikin manyan a'immatul hadith, limaman hadisai, suna kiran shi ardan, arda wato gittawa. Wa qad sabaqat hikayatuna fil qira'ati ala shaykh, ya gabata mun yi bayanin mutum ya ɗauko littafi ya karanta akan shaykh, Annaha tusamma ard, ita ma ana kiranta gittawa. Fal nusammi zalik, saboda haka shi wannan na biyun nan mu ce ardul qira'a, wannan ard wancan kai ardul qira'a, wa hadha ardul munawala, wallahu a'lam. Saboda gittawa iri biyu ne: gittawa ka karanta wa sheikh, gittawa kuma ka ba shai ya karanta, ya duba, ya gani, ya ce eh, nawa ne, je ka yi riwaya ko na baka ijaza. Wa hadhihi al munawala al maqruna bil ijaza, wannan munawalan bayarwa da kuma ba da ijaza, wato halatun mahallas sama' inda Malik, wurin Malik kaman dai shehin ne ka ji maganar shi, kaga littafi ka bashi, amma wurin Malik kaman ka ji maganar shi ne. Saboda haka zaka iya cewa sami'tu ko haddathani ko akhbarani wurin Malik. Wa jama'atu min ahli min a'immati ashab al-hadith, da kuma wata jama'a daga cikin shugabannin malaman hadisi. Wa haka al-Hakim, Hakim shi kuma an-Nisaburi, Abu Abdullahi al-Hafiz an-Nisaburi, me ya ce fi ard al-munawala al-mazkur, game da gitta wannan munawala, ba da littafi ko ba da hadisai, an kathirin min al-mutaqaddimin, daga da yawa daga wanda suka gabata, annahu sama', cewa lalle kaman ji ne. Wa ya ce wa hadha turrida fi sa'iri ma yumathilu, to wannan kuma ana in ce turrida, to wannan hukuncin ana tafiyar da shi a dukkan sauran abubuwan da suka kama da shi na cikin sura, sifofin almunawala almaqrun bil ijaza, shi ma ana ce musu kaman sima'a ne. Fa bi nahal ka Hakim zalika anhum, wayanda kuma aka ce aka ruwaito cewa kaman ji ne daga gare su, Ibnu Shahab az-Zuhri yana cikin malaman Malik, shi ya rasu shekara hijira na 124. Wa Rabi'atul Ra'yi, shi ma yana cikin malaman Malik, shi kuma ya rasu shekara 136. Wa Yahya bin Sa'id al-Ansari, shi ma yana mutumin Madina ne, yana cikin malaman Madina, ya rasu shekara 143. Wa Malik bin Anas, shi al-Imam, shi ma Malik ya rasu shekara 179. Wa fi akharina min al-madaniyin, haka nan da yawa daga koko su na daban daga malaman Madina. Wa Mujahid, haka nan an ruwaito daga Mujahid, shi kuma ya rasu shekara hijira na da 104. Wa Abu Az-Zubair, Abu Zubair shi kuma ya rasu shekara hijira na shekara 126. Wa Ibn Uyayna, Ibn Uyayna shi malamin Makka ne, ya rasu hijira na shekara 198. Wa Sha'bi, shi kuma ya rasu shekara tana 103 hijira, fi jama'atin min al-kufiyyin, Sha'bi cikin malaman Kufa. Wa Qatada, Qatada shi kuma ya rasu shekara 117, shi ma yana cikin kufiyin. Wa Abu Aliya, shi kuma ya rasu shekara hijira tana shekara 90. Wa Abu al-Mutawakkil al-Naji, shi kuma ya rasu shekara 108, fi ta'ifatin min al-Basriyin, mutanen Basra ne su kuma. Wa Ibn Wahab, wa Ibn Wahab yana cikin ɗaliban Malik, ya rasu shekara 197. Wa Ibn al-Qasim, Ibn Qasim shi kuma eh
Akwai ɗan saɓani a wani.
Akwai saɓani? An sa wa jama'atu min al-Malikiyya a wurin ku? Karanta mu ji karanta. Oh, eh, gashi nan. Wa Ibn Udayya ko fi jama'atin min al-Makkiyin. Ibn Uyayna yana cikin malaman Makka, cikin jama'a na mutanen Makka. Wa Alqama ko wa Ibrahim an-Nakhai mene Nahyan ko Nahyan, Ibrahim Nakhai, Nahyan shi kuma ya rasu shekara, Nahyan su biyu ne, akwai Ibrahim ibn Mujahid, duk su kuma mutanen Iraq ne, Kufiyin. Wa Sha'bi ko fi jama'atin min al-Kufiyin. Wa Qatada wa Abu Aliya wa Abu al-Mutawakkil an-Naji fi ta'ifatin min al-Basriyin. Wa Ibn Wahab, Ibn Wahab shekara ɗaliban Malik. Wa Ibn Qasim shi kuma ya rasu shekara 191. Wa Ashhab shekara 204, fi ta'ifatin min al-Misriyin, wannan ɗaliban Malik wanda suke Misra. Wa akharuna min ash-Shamiyyin, da wayansu na daban wanda malaman Sham ne, wal Khurasaniyin, da wanda suke Khurasan, wato ƙasar Afghanistan yanzu.
Suna cikin wanda suke cewa yana daidai da ji. Wara al-Hakim, shi kuma Hakim al-Nisaburi wanda ke yaran su shekara 405, wara'a ta'ifatan min mashayikhihi, ya ga wani kuma ɓangare daga cikin malaman shi ala zalika, su ma suna cewa daidai ne da kaman ya ce ya ji. Wa fi kalamihi, amma a maganan al-Hakim ɗin nan ba'adu at-takhlid, akwai wani abu wanda ke ya dan cuɗanya, min haythu kauni khalaqa ba'du ma warada fi, domin ya cuɗanya abin da ya zo fi ardil qira'a na gittawa na magana, bima warada fi ardil munawala, bai bambance tsakanin su ba. Wasaqal jami' masaqan wahid, sai kira su duka cewa abu ɗaya ne, bai bambanta ba tsakanin a gitta littafi a karanta akan sheikh da kuma sheikh ya ɗauko littafi ya bayar, shi al-Hakim. Wasahihu, Ibn Salah yana cewa to me as-sahihu a cikin wannan mazhab din? Anna zalika ghayru muhalin mahall as-sama' wasahih, wannan cewa in mutum ya baka littafi ya ce cikin littafin nan hadisai na wanda na rawaito daga wane, ingo ka je ka yi kwafi kuma ka ce daga ni ne ka je, cewa a ce wannan yana daidai ka ce sami'tu wa haddasana, sai ya ce ghairu muhallin muhallin sama'a, ba za a ce ji ba ne. Wa annahu munhattun an darajati tahdith lafzan, kuma yayi ƙasa da wanda ya ji da hadisi ta lafazin shi, wal ijaza qira'atan, ko aka bashi ijaza bayan ya karanta. Wa qad qala al-Hakim fi hadha al-ard, al-Hakim an-Nisaburi ya ce game da wannan gittawan, amma fuqaha al-Islam alladhina aftau fi al-halal wal haram, wanda suke fatawa a halal wa haram, fa innahum lam yarawhu sama'an, su ba su ga cewa wannan ji ba ne. Wa bihi qala Shafi'i, wannan Shafi'i ya faɗa, Shafi'i ya rasu shekara 204. Wa al-Auza'i, shi malamin Sham, shi kuma ya rasu shekara 157. Wal Buwaiti wa Muzni wa Abu Hanifa wa Sufyan ath-Thawri wa Ahmad bin Hanbal wa Ibn Mubarak wa Yahya bin Yahya wa Ishaq bin Rahawayh. Qala wa alaihi indana a'immatuna, kuma akan shi ne shugabannin malaman mu suke, wa ilaihi zahabu ilai ko wa ilaihi zahabu, ko zuwa ga haka ne suka tafi, wa ilaihi nazhabu, kuma mu ma haka muke tafiya. Ya rinjayar da Shafi'i da mazhabin shi, kowa kullun yabki ala me, kullun yabki ala lailahu. Wayancan malamai sun ce sima'a ne, su kuma sun ce wannan ba sima'a ba ne. Amma ya ce wasu sahih ba sima'a ba ne, amma an bi shi haqiqatan sima'a ne ko ba sima'a ba? A'a, haqiqatan na baka littafi nace a cikin shi akwai hadisai na da na ji daga shehi na, je ka kwafa, in ka kwafa kuma na baka izinin ka ce daga wuri na ka ji. Ka ji hadisan? Eh, ban ji ba. Hakikatan baka ji ba. To shine su Ibn Salah da Shafi suka tafi. Su kuma su Malik su ce a'a, wannan da ya baka Sheikh Adil Dabit thiqa, ya ce ga hadisan da na ji, je ka karanta, duk abin da ka gani ciki daga ni na ji daga shehi na, ingo ka je kai ma ka ba wani. Ya ce kamar ka ji ne. Eh, kamar ne, kamar sima ne, ba wai sima ba, kamar shima ne. Wa minha, daga cikin surorin almunawala bil almaqruna bil ijaza, an yunawila ash-shaykh taliba kitabahu, shehun shi zai ba shi ɗalibin shi littafin shi, littafin shehin, wa juzu lahu riwayatuhu, ce je kai riwaya daga gare shi. Thumma yumsikuhu shaykh indahu, sai kuma shehin ya karɓi littafin ya riƙe shi a wurin shi, wala yumakkinuhu minhu, ba zai ba ɗalibin ya riƙe littafin ba. Fa hadha yataqa'adu amma sabaqtu, wannan yayi kasa da abin da ya gabata, don can zai bashi littafin ya je ya kwafa, wannan a'a, na baka littafi akwai riwaya na a ciki, sai kuma ya kama ya ƙwace littafin shi, ba zai bashi ya je ya kwafa ba. Li adam ihtiwa'i talib ala ma tahammalahu, domin ko ya ɗalibi bai iya riƙe abin da shi littafin na ya riko da ya na ilimi ba. Kuma wa ayyabtahu anhu wa gayyabtahu anhu, sannan kuma Ya sa shi ɗalib ɗin nan, shi shekh ɗin ya sa ɗalib ɗin ne ya fake daga abin da ke cikin littafi. Wa ja'izun lahu riwayatu zalika anhu, amma ya halatta yayi riwaya daga gare shi cewa abin da ke cikin littafin nan in an gan shi a wani wuri ko ya same shi a wani wuri, ya ce ai wani ya bani littafin nan wata ne ya ce ya bani ijaza. Idza dhafira bil kitab, in ya samu ya nasara ya samu littafin. Aw bima huwa muqabilun bihi, ko ba littafin ba, littafin da aka yi muqabala, wato aka kwafa sannan aka duba aka ga sun yi daidai. Bihi ala wajhin yathiqu ma'ahu bi muwafaqatihi, akan fuskan da yake za a yadda a samu dacewa ko yadda tare da shi bi muwafaqatihi, domin sun yi daidai lima yatanawaluhu al-ijaza, ga abin da ke ijaza tana karɓan shi. Alama huwa mu'tabarun fil ijazati al-mujarrada ala al-munawala, kuma abin da za a kula da shi akan ijaza wadda yake mujarrada anil munawala, ijaza ce ba tare da an ba da littafi ba. Ku sani fa wannan munawala gaba ɗaya da ijaza dukkan su akwai rauni a ciki, domin hadisi sahihi shine wanda babu ijaza babu munawala, akwai menene an sama sami'tu, haddathani, akhbarani, anba'ani, shine hadisi sahihi. Amma me yasa ake kawo muku wannan duka? Domin ko da ke hadisi ne bil munawala ko ijaza, za a iya inganta shi dan me? Dan wasu hanyoyi da ya fito. Za a iya inganta shi dan hanyoyi da ya fito da yawa. Wallahu aha, wal ilmu inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ina ne? Thumma inna al munawala, to ita munawalata fi misli hadha, a irin wannan, la yakadu yazharu husulu maziyatin biha ala al ijazati al waqi'ati fi mu'ayyan. Irin wannan munawala a ba mutum littafi maqrunatan bi ijaza, wata ta hada da ijaza, la yakadu yazhar lahu husul maziyya, za an kusa ba za a ga wani bambancin wani fa'ida ba biha akan ijazal waqi'a fi muayyan, akan ijaza muayyan. Don ijaza akwai ijaza muayyana, mutum ne muayyan ya ba da ijaza muayyana. Akwai ijaza ghair muayyan, muayyana amma li ghair muayyan. Mutum ya ce ya ba da ijaza amma bai ayyana wanda ya ba ba, kaman kowa. Ya ce zai ba wani bambanci. Kazalika min ghairi munawala, ko wanda yake ba a yi munawala ba. Wa qad sara ghairu wahidin min al-fuqaha, da yawa daga wani fiye da ɗaya daga cikin fuqaha wal usuliyin da malaman usul, ila annahu la ta'thira laha, wannan babu wani fa'ida a cikin ta, wala fa'ida ko ta fa'ida, cewa babu wani bambancin munawala maqruna bil ijaza da kuma ijaza alwaqi'a fi muayyan. Al ijaza waqi'a fi muayyan mun shi babin ijaza da ita da munawala bil ijaza maqrunatan bil ijaza, ya ce babu wani bambanci tsakanin su. To da yawa daga cikin koko fiye da mutum ɗaya daga cikin fuqaha wal usuliyin sun ce babu wani ta'asiri ko fa'ida. Gaira annan shu al hadith, sai dai wayansu shehunan malaman hadisi fil qadim na da wal hadith da na yanzu, aw man hukiya zalika anhum minhum, ko wanda aka ruwaito haka nan daga wurin su, yarawna zalika, suna ganin maziyatan mu'tabara, akwai wani bambanci tsakanin su wanda ake iya kula tsakanin wayannan biyu. Wal ilmu inda Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ilimi yana wurin Allah. Cewa akwai bambancin munawala maqrunatul bil ijaza da kuma al ijazatu lil muayyan, al muayyana lil muayyan, ay wal waqiyya fi muayyan. Anan akwai wasu malamai da suka zo daga Misra ko mun yi sun karanta mana arba'una Nawawi ko. To wannan al-ijazatu muayyin fi muayyan, malami ne wanda ya ce ya karanta arba'una hadith wurin malamin da ya karanta har zuwa Annawawi, shi kuma Annawawi ya karanta shi har zuwa wuraren wanda ya ruwaito. Saboda haka tunda ya karanta wurin shehin da ya karanta wurin shehin da ya karanta har Nawawi, shi ma yanzu zai zo nan ya karanta ma ɗalibai nan ko ya karanta muku hadisi hadisi. Bayan kun ji hadisin hadisin, Wannan ijaza ce mu'ayyan fi mu'ayyan. Wanda ya baku ijazan an san shi ko? Abin da ya baku ijazan cikin shi kuma an me? An san shi, amma ba littafi ya ɗauko ya baku ba. To inda littafi kawai ya wawwatsa littafin nan ya ce ga littafi Arba'una Nawawi, wannan littafin nan na an ruwaito shi ne ko na same shi ne daga shehi na, ya baku munawala, ya baku munawala kenan ko? Sannan kuma ya ce na baku izinin kuma ku ba wani, shine bil ijaza. Ya ba da shahada ijaza. Eh. Ya ba da ijaza ita ce mu'ayyan fi mu'ayyan. Dan shi wanda ya bayar an san shi, kuma ya ba kai ɗalibin da kal halarci wurin ko? Da ya ce na ba ɗaliban makarantar nan gaba ɗaya ijazan nan, ai kaga wani bai san shi ba. Ita ma ana karɓanta, amma wanda yake mu'ayyan fi mu'ayyan shi ne yafi inganci. Wa minha, daga cikin sura na al-ijaza al-muqarana bil al-munawala muqarana bil ijaza, an ya'ti talib al-shaykh, ɗalibi ne zai zo wa shehin shi bi kitabin, da wani littafi, aw juz'in, ko wani ɓangare na cikin littafi, fa yaqul hadha riwayatuka, sai ce wa Sheikh, ɗalibin ne zai zo littafi ya ce ya Sheikh, ga littafi a cikin shi akwai riwayoyinka, fanawilniha, saboda haka ka bani wannan riwaya, wa ajizli riwayata, kuma ka bani izinin riwaya. Fa yujibu ila zalika, sai shi shehin ya bashi jawabi, min gairi an yanzura fi, ba tare da ya gama littafin ba, wa ya tahaqqaqa riwayatahu li jami'iha, kuma ya tabbata cewa wannan abun da ɗalibin ya ce wannan riwayan ka ne ya Sheikh, bai tabbatar da shi cewa dukkan abun da yayi riwayan shehin ba ne. Fa hadha la yajuz wa la yasah. Wannan ba za ka yi za ka ce a na ruwaito wannan hadisi daga Sheikh ba ne, amma kai ka zo mai da littafi ka ce ya Sheikh, wannan riwaya ka ne, shi kuma ya ce ai to je ka kai nawilni haka bani kuma ka bani ijaza, shi ya ce yayi, to wannan la yasah. Wa in kana talib mawthuqan bi khabarihi, amma in ɗalibin yana cikin wanda aka yadda aka amince da labarin shi, wa ma'rifatihi, da kuma sanin shi, jazal i'timad alayhi fi zalika, to za a iya dogara kan shi. Domin me? Shehin bai karanta littafin ba ko zai yi an ƙara wani hadisi na ba ciki, amma in ɗalibin thiqa ne, an yarda da shi, an san ba zai ƙara ba, to shine ya ce za a iya dogara akan shi. Wa kana zalika ijazatan ja'izatan, to wannan ijaza ce wadda yake tana halatta, kama jaza fil qira'ati ala shaykh, kamar yadda yake halatta a karanta akan shaykh, al-i'timad ala talib, ana dogara ne akan ɗalibi, hatta ya kuna huwa al-qari' min al-asl, ya kasance shi ke karantawa daga ainihin asalin rubutun shehin shi. Idan kana mawthuqan bihi, in ya zama ɗalibin an yarda da shi, an amince mishi, kuma a ma'rifatan wa dinan, an san shi wanda ake yarda da shi, kuma an san shi da addinin shi. In ya ce na wannan littafin littattafan hadisi ne na shehi na, ana yarda da shi domin adalar shi, kuma shek ɗin shi ma adala ne, adil ne. Qala al-khatib Abubakar me yake cewa rahimahullah, walau qala haddith bima fi hadha al-kitab anni, je ka ba da labari abin da ke cikin littafin nan ka ce daga gare ni ne, in kana min hadisi, in ya kasance daga hadisi na ne, ma a bara'ati min al-ghalat wal ham, amma na barranta daga wanda aka yi kuskure ko wahami, kana zalika ja'izan hasanan, to wannan shi ma ya halatta kuma abin ya yi kyau. Malami ne zai ce ko shehi ne zai ce ga littafi nan, ka je ka ba da labarin cewa abin da ke cikin wannan hadisai daga gare ni ne, amma na barranta inda aka yi kuskure, na barranta inda wahami ya zo. To wannan zai iya ruwaitowa, domin ana iya gane wannan wahami ne, za ce a ba daga shehin ba ne, daga ɗalibi ne. To ba an ce nau'i biyu ba ne na munawala. To munawalatul mujarrada an al-ijaza, wannan munawala ana ba da hadisan ba tare da ijaza ba, kawai gashi littattafan hadisai na baka ba tare da cewa ka ruwaito daga ni ba. Bi an yunawiluhu alkitab, shine nau'u Thani, almunawalatu almujarrada an al-ijaz.
An al-ijara bi an yunawilahu al-kitab kama.